'Yar Sadaka, babi na 28. Bismillahirrahmanirrahim. Baby, na kasa gane kanka, wai akan wannan yarinyar kake kuka sabida kawai ta gudu? Na ga dai ba kai ka ce ta gudu ba da za ka sa kanka cikin damuwa mu ma ka saka mu. Haɗa fuska Mashkur yayi ya ce, Yasmin za ki fara ko? Kar ki manta amana na ɗauko Najila, don haka ko ba soyayya ya kamata hankalina ya tashi. Taɓa baki ta yi tana ji ina ma ba ta zo ba, don kalamansa ba daɗi suka yi mata ba. Ɗauke kanta gefe ta yi tana cewa, Allah ya sa daga can ta yi can, ka ga mu ma ma samu sakewa a gidanmu. What? Yasmin, kin san abin da kike faɗa? Bai iya ƙarasa maganar ba ya fara tari yana dafa ƙirjinsa da ya yi masa nauyi. Ana cikin haka dakta suka shigo tare da Dadi. Da sauri dakta ya ƙarasa yana cewa, Alhaji ya haka? Ai Mashkur hutu yake so, don haka kada wanda ya ƙara zuwa ganinsa har sai mun ba da dama. Hanyar fita dakta ya nuna masu Yasmin yana cewa, ku yi haƙuri ku fita, muna son duba lafiyar shi. Da gudu Yasmin ta fita tana kuka. Haka Mubina ta bi bayanta, bayan ta ɗauko mata handbag ɗinta. Yasmin bata iya driving motar ba sai Muniba ce ta yi. Suna tafiya tana kuka kamar tsohuwar mahaukaciya. A haka har suka ƙarasa gida. Da gudu ta shige ɗaki tana ihu. Abba da ke zaune a falo shi da Mama suka bi ta da ido. Kallon Mama Abba yayi ya ce, haba Hajiya, kina kallon 'yar lele na kuka, ai kya bi ta ki ji abin da ke faruwa ko? Taɓa baki Mama ta yi, garin haka ya sa Abba tashi ya shiga ɗakin. Kwance take kan gadonta tana rera kuka, kai ka ce mutuwa aka yi mata. A hankali Abba ya fara kiran sunanta yana tambayar abin da ke faruwa. Sai dai Yasmin ta kasa magana, banda kukan iskanci babu abin da take. Kallon Mubina Abba yayi ya ce, ke yarinya me aka yi mata? Kar fa wani ya taɓo jaraba don wallahi zan iya kulle mutum na jefa ɗan makullin a ruwan teku. Ki gaya min wa ya taɓa min yarinya, Abban ya ƙare maganar a tsawace. A firgice Mubina ta fara ba Abba labarin abin da ya faru, tun daga bugo wayar Anty Latifa har zuwansu asibiti. Dariya Abba ya sa yana hamdala ga Allah da ya sa Najila ta gudu. Ya san ko ba komai Mashkur dole zai haƙura idan ya neme ta ya rasa. Tun da dai Najila ba kan gado ne da ita ba, balle a yi tunanin za ta iya dawo da kanta gare su. To idan ma za ta dawo mai yasa za ta gudu? Zama ya yi bakin gadon yana cewa, ka ji shashanci, ke da za ki shigo kina rawa ku yi sai ki shigo cikin tashin hankali. Da sauri Yasmin ta ɗago tana kallon Abba, kafin ta ce, Abba rawa fa ka ce, ko ka manta Mashkur yana gadon asibiti? Abba a gabana ya riƙa tari har da jini yana kiran sunan wata ba ni ba. Abba Najila yake kira, wayyo na shiga uku na. Jin kukan ya yi yawa ya sa Mama tashi ta shigo ɗakin tana rarrashin Yasmin, don ita ko tambayar abin da ya faru ba ta yi ba. Sai da barcin wahala ya ɗauke Yasmin Mama da Abba suka fita, yayin da Mubina ta zuba wa ƙawar tata ido tana mamaki. Ke Maryam, don ubanki je ki kira Bala direba ya zo ya kai ni asibitin nan. Kin ga Auta shiru ba su dawo ba. Wayyo ni Hauwa na ga ta kaina na haɗu da dangin tsiya, za ta kashe min yaro. Momi ta faɗa cikin kuka tana goge majina. Zumburo baki Maryam ta yi tana cewa, Hajiya ni ma ban ga Bala ba. Don ubanki ki je ɗakin Musa mai gadi na san yana can. Ya Allah ka ba wa yarona lafiya. Ita kuma waccan tsinanna ka haɗa ta da 'yan mafiya su shanye jininta, daga nan su soye tsokar jikinta su cinye. Zaro ido Maryam ta yi tana cewa, kai Hajiya, musulma ce fa kike yi mata wannan addu'ar. Eh na yi, ke ma zo ki fita a gidan nan, kai gaba ɗaya na sallami ma'aikatan gidan nan, kowa ya tafi gidan ubansa. Tunda kuna ji na babu mai taimako na, ga shi ni ƙafa babu na kasa takawa. Ku yi haƙuri da karatun shashsheka ko? Sai a hankali. Allah dai ya sa mu dace. Da gudu Maryam ta fita a falon ta samu Bala direba da ke ƙofar falon yana dariya.
Haɗuwa suka yi suna ta sheƙa dariya daga bisani Maryam ta ce, "Kai Bala ya isa haka, ni fa ban san abin da ya samu wannan dariyar ba, don gaskiya ina cikin jimamin rashin Najila." Addu'a suka yi a kan Allah ya bayyana ta suka koma lambu suna hutawa, sabida gudun jarabar Momi. Sosai Najila ta ci abinci tana ci Mujahid na mata hira. A haka har suka gama suka tashi. Kallon Husna Mujahid ya yi yana cewa, "Anty ina so za mu fita na sama mata kayan sawa, kin ga yanzu ko kayan da za ta canza babu." Satar kallon Daddyn Aiman Husna ta yi ta ɗan harari Mujahid tana cewa, "Kai dai ka cika rawar kai. Ai dai ka bari gobe ta yi sai mu san abin yi ko?" Sosa kai Mujahid ya yi yana riƙe da hannun Najila ya ce, "Anty kenan ke fa kin cika sa ido." Kallon Daddyn Aiman ya yi yana cewa, "Yaya mu je ko?" Kafin ya yi magana Husna ta ce, "A'a fa ƙanina, ba ka ga ba ta da lafiya ba, ka duba jikinta duk a sanyaye yake." Murmushi Mujahid ya yi yana cewa, "Shi kenan na bari sai gobe." Nan suka zauna ya kalli Najila yana cewa, "Baby za ki sha ice cream?" Duk da Najila ba ta san ko mene ne ice cream ba hakan bai hana ta ɗaga masa kai ba, alamar za ta sha. "Ok tashi ki ɗauko mayafinki sai mu je ki sha ko?" Magana Husna za ta yi Daddyn Aiman ya katse ta. "Dear za fa mu ɓata da ke, haba mana, ya kike so na yi da raina, na samu farin ciki kina son hana ni?" Girgiza kai Husna ta yi tana cewa, "Ni fa ba wani abu zan ce ba." "To me za ki ce?" Daddyn Aiman ya tambaya fuska a haɗe. "Cewa zan yi Allah ya kiyaye ni ma a kawo min nawa." Dariya suka yi Mujahid yana cewa, "Yauwa antinmu ko ke fa?" Nan ya kama hannun Najila suka fita yana cewa, "Kin ga bar mayafin kawai tunda mota za mu shiga ba sai kin sha wahala ba." Shi da kansa ya buɗe mata motar ya sa ta ciki ya zagaya shi ma ya shiga. Suka fara tafiya. Langaɓewa Najila ta yi, ta narke masa, tana zuba masa shagwaɓa. Banda murmushi babu abin da Mujahid yake, jin kansa yake yi kamar wani sarki, a yayin da zuciyarsa ke cike da ɗimbin farin ciki mara misaltuwa. Kallonta yake yana murmushi hannunsa sarƙe da na juna. Duk da ba wani abu yake mata ba amma duk da haka sai dai yanayinsa na canzawa. Take ya fara jin wani irin yanayi wanda bai taɓa jin irinsa ba. Da sauri ya janye hannunsa a nata. Hakan da ya yi ya sa Najila saurin kallonsa tana turo baki, sabida ganin yacce lokaci guda yanayin fuskarsa ya canza. Murmushi Mujahid ya yi yana cewa, "Sweetie lafiya dai ko?" Ƙara turo baki Najila ta yi tana dire-diren ƙafa, yayin da madaidaitan breast ɗinta suka fara karkaɗawa suna tsikarin Mujahid. Mujahid bai iya magana ba sai ma saurin lumshe idonsa ya yi yana ƙara godiya ga Allah. A hankali ya buɗe su ya sauke kan Najila wanda zuwa yanzu ta kwantar da kanta jikin kujera. Hannu Mujahid ya sa ya yi mata alamun ta zo. Maƙale kafaɗa Najila ta yi tana cewa, "Mm." Dariya ya yi ya hura mata iskar bakin shi ya ce, "Wow sweetie ina son wannan shagwaɓar naki, idan mun yi aure za ki riƙa yi min irin ta ko?" Dam dam ƙirjin Najila ya ba da har sai da Mujahid ya iya jiyo sautin bugun zuciyarta. Sai yanzu ta tuna da Mashkur, sai dai da ta tuna da dukan da ya mata sai ta ji ba ta son ƙara ganin shi. Wasu hawaye masu zafi ne suka zubo mata, ta yi saurin sa hannu ta goge tana ƙaƙalo murmushi. Tsare ta da ido Mujahid ya yi yana cewa, "Sweetie lafiya dai ko? Ko me ke damun ki? Har yanzu jikin ne?" Girgiza masa kai tai tana cewa, "A'a, ni fa barci nake ji." "Barci kuma a wannan lokacin?" Najila ba ta iya ba shi amsa ba sai ɗaga masa kai ta yi tana ƙara sakin jikinta, yayin da duk take jin ta babu daɗi, daurewa kawai take. "To shi kenan bari mu je na sai miki. Kin ga daga nan sai mu wuce gida ba sai na kai ki ɗayan gurin ba ko?" Kamar za ta yi kuka ta buɗe bakinta a hankali tana cewa, "Ni na fasa sha kaina ciwo yake ka maida ni gida ka ji." Ɗan zaro ido Mujahid ya yi ya maimaita maganar. "Gida kuma sweetie me yasa za ki ce haka bayan kina kallon yadda anty ta yi kafin ta bani ke? Ko dai ni ne ba ki son zuwa da ni? Sai na yi fakin a nan na tari napep ya kai ni. Kin ga sai na siyo miki ki sha." Idonta fal da hawaye ta ce, "Ni a'a na ƙoshi. Don Allah ka mayar da ni gida ba zan iya zuwa ba." Sosai Mujahid ya cika da mamaki sai dai ya kasa gano dalilin da ya sa Najila ta fasa zuwa shan ice cream. Bai ce komai ba ya juya akalar motar suka ɗauki hanyar dawowa gida. Tafe suke tana goge hawaye, yayin da Mujahid ya rasa ta inda zai fara rarrashinta, tunda dai shi ba iya soyayya ya yi ba bare ya san ta inda zai fara. Shiru ya yi yana tunani yayin da yake jin zuciyarsa na ƙuna, kamar za ta tarwatse.
Saboda tsananin ɓacin rai da takaicin hawayen da Najila ke zubarwa, ga shi ya yi magana ya yi magana ta ƙi amsa mashi. Hannu ya sa ya janyo ta jikin shi yana shafa bayanta, tare da yi mata magana a hankali. "Najila ta, me ke damun ki? Lafiya muka fito amma cikin mintuna ƙalilan duk kin dagula mana lissafi." Shiru ta yi ba ta ba shi amsa ba, ganin haka ya sa Mujahid ci gaba da magana. "Wani abu na yi miki?" Girgiza kai Najila ta ƙara yi, haka ya yi ta jera mata tambayoyi tana girgiza kai. A ƙarshe ya ce, "To ko gida kike son komawa?" A firgice Najila ta ɗago tana goge hawayen fuskarta. Da ƙyar ta iya buɗe baki ta ce, "A'a wallahi ba na son komawa, zan zauna da ku. Sai dai ina son ku yi min abu guda da zai mantar da ni tsohuwar rayuwar da na yi a baya." Kallonta Mujahid yake cike da matsananciyar soyayyarta ya ce, "Na yi miki alƙawarin duk abin da kike so shi za ki yi, in dai bai saɓa wa koyarwa ta addinin Musulunci ba." Wani irin daɗi Najila ta ji yana ratsa ta, a hankali ta maida kallonta gare sa tana cewa, "Ka yi fakin a nan, wata magana nake so za mu yi idan ba damuwa." Ba musu Mujahid ya nemi guri ya yi fakin yana kallonta, sai kuma ya sa hannu biyu ya kamo nata hannun ya haɗa da nashi, yana shafawa a hankali. Shiru ne ya ratsa cikin motar kafin Mujahid ya ce, "Najila, ina jin ki, ki faɗi duk wani abu da kike so, ni kuma na yi miki alƙawarin ba ki dukkan farin ciki." Lumshe ido Najila ta yi ta kuma buɗe su a kan Mujahid tana cewa, "So nake ka gaya min wane irin abu masu kuɗi suke taƙama." Shiru Mujahid ya yi yana kallon ta. Najila ta ɗauke kanta tana cewa, "Ka tuna ka riga ka yi alƙawari." Nannauyar ajiyar zuciya Mujahid ya sauke kafin ya ce, "Najila, babu abin da ya fi ilimi daɗi a rayuwa. Hatta kuɗi Najila a ɓangaren ilimi yake. Idan ka mallaki kuɗi ba ka da ilimi to fa wannan ilimin ya tashi a banza. Don haka ilimi shi ne tushen rayuwar talaka da mai kuɗi." Murmushi Najila ta yi tana kallon Mujahid, yayin da idanuwanta bai daina zub da hawaye ba ta ce, "Na ji daɗin haka, amma wane irin ilimi kake magana?" Shiru Mujahid ya yi yana kallon ta. A hankali ya ɗauke idonsa daga kanta yana ci gaba da magana. "Babu ilimin da ya fi ilimi na addini, sai dai a yanzu idan ba ka haɗa ilimin zamani ko in ce na nasara ba, to za ka zama kamar wanda bai taɓa shiga aji ba ne." Zaro ido Najila ta yi tana cewa, "Kana nufin akwai wani karatu da ya fi na Alƙur'ani?" "Babu Najila, sai dai a yanzu dole sai ka haɗa da na boko, ta haka ne kaɗai za ka samu ci gaba da samun kuɗi masu yawa, wanda samun irin waɗannan mutanen a wannan zamanin yake wahala. Shi ya sa kike ganin masu kuɗi da yawa ba su tausayin talaka balle su taimaka masa." "Me ya sa suke ƙyamar talaka?" Najila ta ƙara jefa masa wannan tambayar. Murmushi Mujahid ya yi ya ce, "Sabida da yawa masu wulaƙanta talaka ko na ƙasa da su ko azzaluman shuwagabanni, wallahi kin ji na rantse ba su da ilimin addini, boko kawai suka sa a gaba. Shi ya sa tun a farko kika ji na ce sai ka haɗa duka biyu kafin ka zama abin da kake tunani." Dariya Najila ta yi tana tafa hannu lokaci guda ta haɗe fuska, ta kuma janye hannunta a nasa tana cewa, "In dai ko haka ne ni Najila Kawu 'yar gidan Kaka da Malam, sai na haɗa ilimi guda biyu, sabida na nuna wulaƙantattun mutane cewa ni ma mutum ce. Wallahi ko ban yi kuɗi ba sai na yi ilimin da zan taimaki al'umma da shi." Tana gama faɗa ta sauke ƙafarta ƙasa ta durƙusa tana hawaye ta ce, "Don Allah Mujahid ka cika min burina, ka taimaka ka sa ni makaranta. Ina so na yi karatu mai zurfi ta yacce zan bambanta da 'ya'yan masu kuɗi irin Yasmin." A fili Mujahid ya sauke ajiyar zuciya tare da kiran sunan Najila. A hankali Najila ta amsa muryarta na rawa, tana tsoron kada ya ce a'a. "Na'am," Mujahid ya ci gaba. "Najila, ban ƙi ta taki ba, sai dai a gaskiya ni ba na so matata ta yi karatu mai zurfi wanda zai sa ta yi wayewar da zan kasa sarrafa ta yacce nake so." "Haba Yayan Aiman, kada ka manta ka bambance min tsakanin ilimin boko zalla da wanda aka haɗa shi da na addini. Mujahid, duk da akwai wata a ƙasa hakan ba zai hana ni ɗaukar alƙawarin aurenka ba, sabida ka so ni a lokacin da na rasa masoya. Yini ɗaya jal ya sa na gane kai masoyi ne na gaskiya. Dole na yi ma halacci sabida ba ka nuna ƙyama da hantara a gare ni ba." Sai ta saki kuka tana cewa, "Kai da Anty Husna ban san wanda ya fi so na ba." Janyo ta yayi yana kallon lips ɗinta.
Har bai san lokacin da ya kai mata kiss a kuma ba yana cewa, "Inji waye, kar ma ki soma haɗawa, sabida ni Mujahid na fi kowa son ki da ƙaunar ki, fatana ɗaya shi ne ki rayu da ni." Rintse ido Najla ta yi tana jin yacce sautin ƙarar kiss ɗin da ya yi mata yake ratsa dukkan ilahirin jikinta, har ta fara tunawa da ranar da Mashkur ya fara kissing ɗinta. To masu saurare, bari mu.